Tasirin baƙin mulki na Turawan mulkin mallaka, waɗanda sun yi duk iya iyawansu su kautar da Musulmi daga duk abin da ke da alaƙa da addininsu. Kamar yadda a shekarar 1785 a Misra, Sarki Huwaidi ya nemi taimakon Faransa da Ingila su taimaka mai da kuɗi saboda gina Suez Canal. Suka ƙi, suka ce, "Za mu taimaka maka, amma da sharaɗi, daga cikin sharuɗa, kar ka sake amfani da kalanda irin ta hijira." To, kaga suna da ajanda kenan. Haka kuma a ainihin daular Banu Uthman a Turkiya, haka suka yi ma khalifa na wannan lokacin. Suka ce, "Ba za mu taimaka maka ba sai in kai dropping, ba kai ba amfani da kalandar Musulunci." To kaga tunda su suka yi mana mulkin mallaka, su suka danne komai, sai suka aje wannan gefe. Sannan kuma sai ka sha mamaki kaga Musulmi ya haddace watannin da ke cikin kalandar nan ta Bature, wacce ake kira Gregorian calendar, wanda shi kansa Paparoma Gregory bai mai da kalandar a gwamnatance ba sai a 1582. Kuma Turawan da ake kira 'yan Anglican ba su amince da kalandar ba sai bayan shekara 200 a 1782. Amma sai ga mu haka ba siɗiɗi ba saɗaɗa, mun shiga sharo ba shanu. Na'am, kuma kamar da muka sha faɗa, kalandar duk sunayen gumaka ne. January gunki ne, Janus. Suna kiransa Allahn da shi ne mabuɗin lokaci, shi yasa aka sa shi a farkon shekara. February gunki ne, Februus. March gunki ne, Martius, suna kiransa Allahn faɗa, Allahn yaƙi. April, Aprilis, yanayi ne. May shine wata na uku, May ba na biyar ba ne. A farko suna kiran shi, mace ce ma gunka ce, suna kiranta Allahn yabanya, the goddess of fecundity. Sai kuma June, wata na huɗu, daga baya ne ya zama na shida. Suna kiran wannan ita ce mata 'yar uwa a uzubillah mai kankankan da Allah Maɗaukaki, sunanta Juno. July kuma sunan sarki ne, Julius Caesar. Asalin watan suna kiran shi Quintilis. Daga baya ne ainihin daular Roma abin da suke kira immortalization, wato sunan shi ya dawo kare mutu, suka mai da shi ainihin July. August wata ne na shida a da, ba na takwas ba ne. Asalin watan sunan shi Sextilis. Daga nan ne suka ɗauko sunan basarake Augustus suka sa. September, October, waɗannan ba sunan lissafi ne. September daga sept, bakwai. Kuma ko da Faransanci, tunda Faransanci European language ne, ai kaga bakwai suna ce da shi sept, ko ba ka ba? Six, sept, huit, neuf, dix. Dix, 10. Daga nan suka sunan December dix. Sannan watan ainihin October wata na takwas ne, daga oct. Kana da octopus, kafarsa nawa ne? Takwas ne. So gaba ɗaya watanni ne wanda suke ba namu ba, suka mai da shi. To nake cewa dalilin mulkin mallaka da suka yi, sai suka kakaba mu. Na biyu, da mu ma sakacinmu. Duk jihohin da suka ce za su fara shari'a, da sun fara kama abin arziki, ka iske ko gwamna ko chairman an fara far, suka yi drop. Yanzu baka da wani gwamna ko shugaban ƙasa ce, "Jama'a, my fellow countrymen ko citizen, kaza kaza kaza, a wannan rana ta 1 ga watan Muharram kalandar Musulunci, a cikin watan Bature kaza kaza." Ba sa kotun yadda cewa sun ba da hutu. Yan ba maganar hutu muke na sabon shekara ba. Ku yi aiki da kalandar da ke ciki. Kuma watanni nawa ne muke da su mutum asali? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim. Can cikin Suratu At-Tauba aya 36. Saboda kalandar Musulunci daga cikin dalili kin saboda ƙarancin faɗakarwa da wa'azi a kai. Kuma babban dalili na gaba, saboda shi ita kalandar Musulunci ba kalandar albashi ba ce.
Kaga sai suka rabbaɗa nasu da kuɗin da ake samu. Ai wata bai ƙare ba tukun. Wani wata ne? Watan albashi. Haka ne ko? Kuma in ka kalli kalanda, asalin kalanda ai wata watanni ne. Kalandar musulunci ta ginu ne akan me? Solar ne ko lunar? Solar ko lunar? Me ma'anar lunar? Wata. To dukkanin lissafin kalandu wata ne. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj.